Kallo, a babin da ya shige, har yanzu dai ana kan rikicin auren Sahir da Indo. Wato ba yanda aka iya, kowa sanda ya bada gari aka amince da auren. Rana ɗaya kawai aka ɗage musu. To, bari mu je yanda labarin ya ci gaba a wannan babin. Sunan makarantar da Sahir yake aiki sunan shi Maria Memorial School. School ne mai kyan gani da kuma kowa yana son kasancewa a ciki, domin makaranta ne wanda take tasowa, cike fal take da abubuwan wasanni da na karatu. Sahir shine headmaster a school ɗin, kuma yana koyar da mathematics ga 'yan primary 4 da 5. Yana samun girmama matuƙa a gun teachers da kuma student, domin duk miskilancinsa yana da sauƙin kai da tausayi. Ko da dare ya yi, Sahir ya dawo, bai shiga cikin gidan ba, domin a ransa ji yake baya son ganin Indo sam, in ko ya ganta zai iya kashe ta a yadda zuciyarsa take. Inna da ita nata faman jiran shigarsa sun ji shiru. Inna ta ce, "Maza ki tashi, maza ki tashi, mu je ki ɗauki mayafinki, mu je ku yi zance. Ba zan iya da wannan lamarin naku ba da ke shi ɗin munafuki ne, yana so yana kaiwa kasuwa." Ko da yake ai da kunya ya ga asirinsa ya tonu, nan na gano shi. Suka fita suna ta bambami. Daidai ƙofar part ɗinsa suka je suka tsaya suna buga kamar za su buga ƙofar. Inna na faɗin, "Kai Saharu, ka buɗe, mu ne nan." Tsaki ya yi ya buɗe ƙofar ba don ya so ba. Suna haɗa ido da Indo, ta fara kaɗa masa ido tana fari tana cuna masa baki kamar za ta yi mai kiss. Inna ta ce, "Hira na kawo ta ku yi, eh hira, zance za ku yi na masoya kafin gobe a ɗaura muku aure." Sahir ya ce, "Inna, kaina ciwo yake, don Allah ku bar ni in huta." Yana faɗa Inna ta sa hannu a ka ta kuma ihu tana, "Na shiga uku, na lallace. Saharu, har ni zan ce ma ka yi abu ka ce ba za ka yi ba? Har ni?" Su Daddy na fitowa ta ƙara ɗaga murya tana kuka tana share hawayenta da mayafinta. Shi kam Sahir ma ya rasa abin cewa, binta da kallo kawai yake cike da mamaki. Ita kuma Indo na rarrashinta. Kai, akwai drama gidan nan sosai. Daddy ya ce, "Lafiya Inna?" Inna tana nuna Sahir ta ce, "Yo, ina fa lafiya Illo? Na ce ina lafiya? Wai har ni ce zan sa Saharu abu ya ƙi? Wai daga na ce su yi zance da Indo tunda gobe za a ɗaura musu aure, wai shi a'a kar mu dame shi. Dole in yi kuka, dole in yi kuka. Gaskiya Inna tana da nata daban." Ta ƙarasa maganar tana ƙara ƙwaƙulo kukan. Daddy ya ce, "Ki haƙuri, ki daina kukan Inna don Allah." Ya kalli Sahir kafin ya ce, "Kai kuma ka fito ku zauna ku yi zancen. Ai ko ba komai ‘yar uwarka ce." Inna ta ce, "Sosai ma, kuma matarsa ba?" Tana ƙara. To, haka Inna ta tasu a gaba suka zauna a falo. Indo ce kaɗai ke sambutanta. Sahir kan takaici ya hana shi faɗin komai. Ƙarshe sai wayo ya musu, ya ce zai je ya dawo, ya yi ficewarsa. Washe gari Daddy na dawowa daga sallar asuba ya shaidawa Inna an ɗaura auren Sahir da Indo kamar yadda ta buƙata. Inna ta ce, "Masha Allah, Illo, Allah ya yi ma albarka. In ce dai wani gidan za su tare ba nan ba ko? Su je can su ci amarcinsu.
Ni zan zauna a nan sai ta haihu, sai in je can in mata wanka. Daddy ya ce, "Insha Allah, yanzu ma zan kira Sahir don mu yi magana." Zuciyar Inna fara sol domin ta samu abin da take so. Jiki a sanyaye Sahir yake durƙushe a gaban iyayen nashi. Daddy ya ce, "Na san cewa an wuce zamanin auren dole. Don haka ina son ka sa a ranka cewa kai ba auren dole aka yi ma ba, auren biyayya da kuma sadaukarwa ne. Sannan ina so ka mai da Indo makaranta, ku dinga tafiya tare domin tamkar ceto rayuwarta za ka yi. A cire ta daga duhun jahilci da kuma abubuwan da take wanda sam ba su kamata ba. Dole sai ka yi haƙuri, amma ka sani akwai ranar yin murmushi da farin ciki mara misaltawa da ikon Allah. Don haka zan baka key wancan gidan, za ku tare a can. An gyara, an yi komai, yau da daddare insha Allah a can za ku kwana." Har na tausaya ma Sahir. Sahir bai ce komai ba, ya ci gaba da sauraron iyayen nasa har suka gama yi masa nasiha. Ya yi godiya sannan ya tashi. Tun yamma Inna ta ɗaure wa Indo tsummokaranta a tsima, suka zauna suna jiran Sahir ya zo ya ɗauke ta, har da kular dafaffen abinci. To masu kallo, gaskiya ni ma jikina ya yi sanyi, jikina ya mutu. Ai bari dai za mu ci gaba da labari. La saya saya saya, idan yau shine rana na farko da ka fara kallon wannan tatsuniya, kada ka manta ka yi subscribe, ka kasance tare da Absuwa Mamman domin kawo muku labari masu nishaɗantarwa.